Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita. Babi na biyu. Sai dai su duka suna mamakin abin da za a yi da fitila bayan gari ya waye, kuma ma abin wai har da rufe ƙofa da saka sakata. "Ka tabbatar babu wanda ya ganka ko Umaru?" Ta tambaye shi daidai lokacin da ya zauna. "Babu wanda ya ganni." "Yauwa, ko da na ji. Ai na san ku kaɗai ne 'ya'yana kuma ku kaɗai ya kamata mu rufe mu binne kowane sirri." Ta faɗa tana tsare su da idanu. "Haka ne Iya," suka haɗa baki wajen faɗa don sun ƙosa su ji abin da ya sa ta tara su, wanda take ta nannago bayan ta ambaci dukiya. Bayan kuma a iya sanin su ko kuɗin siyan ƙosai sai sun ba ta, amma kuma yau ɗaya tana maganar dukiya. Sai dai suna ta maganar ko dai ifiritin tsufa ta fara, duk da sun san ragas take, sai dai in yau shiribtin ya same ta. Ko dai mafarki ta yi ta tsinci kuɗi a leda, Baba Mamman ya faɗa a ransa don ya rasa mazaunin da zai ajiye maganar tata. Iya dai ko cewa za ta yi bara za ta fara tunda mun kasa cika wa Jabiru alƙawari, take maganar dukiya, bayan tana ta neman kuɗin da za ta siya wa Jabiru adaidaita, kuma yau tana maganar dukiya. Baba Umaru ma yake maganar a zuciyarsa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillar da Iya ta yi ta katse wa kowa zancen zucin da yake. Da kallo suka bi ta ganin ta tashi tsaye ta ba su baya ta ɗaga zani tana ta laluben siket ɗin ɗan tofinta. Kowa ya zuba wa sarautar Allah ido. Sai da ta gama ta dawo ta zauna tana jan hailala da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kallo suka bi ledar hannunta. "Iya, ba dai tsintuwar kuɗi kika yi ba? Kuma irin wannan ai da tun da za mu masallaci kika bayar aka kai cigiya." Baba Mamman ya faɗa yana bin ledar da kallo. "Wallahi kuwa, don ma kar a zo a fara yekuwa ana cewa za a gewaye laya." Baba Umaru ma ya faɗa yana kafe ta da idanu. Baki sake galala take kallon su kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Oh Allah na tuba ni an sai, an zo zamanin da yara suke yi wa iyaye hawan ƙawara. Yanzu ba kwa bari in mutu ku binne ni? Ina abu kuna tarar numfashina, to masu gewaye layar sun daɗe ba su gewaya ba." "A'a Iya, ba a yi haka ba, mu ai ba mu so mu rasa ki," Baba Umaru ya sake faɗa. "Aikin banza, shafa lalle a ɗuwawu," ta faɗa tana fara sunce ledar. Babu wanda ya ƙara magana illa iyaka sun zuba wa sarautar Allah ido. Ɗakin ya yi tsit ba ka jin komai sai ƙarar ledar da Iya take suncewa. "Haba Umaru, hasken fitilar taka fa yana barin saitin ledar. Ledar za ka haska, saitin inda nake buɗewa," ta faɗa tana ɗago kai ta aika masa wata harara da ta sa ya gyara riƙon fitilar. "Kai ma Mamman ba ka saita sosai ba." "Yo ni ina dalili ina ɗan mafari?" Kowa hankalinsa yana wani wuri. Wato kowanne yana tunanin ƙeƙasasshiyar matarsa, matan fa ba haihuwa suke ba. Duk da kun tara mana tarin yuyuyu, sai cika mana masai suke da kashi. Sun kasa haihuwa sai shegen cin abincin tsiya kamar gara. Ta faɗa tana aika wa kowannensu harara. Ba su tanka ba don idan da sabo sun saba da halin mahaifiyar tasu. Baki a sake suke bin abin da ta fito da shi daga ledar ganin sarƙar tsirkiya irin ta 'yan da, wato irin manyan tsakiyar nan da ake yin sarƙa da su murjani. "Iya, mene ne wannan?" Suka haɗa baki wajen tambaya da mamaki fal a maganarsu. "Ƙundin ubanku ne. Na ce ƙundin ubanku ne. In ban da yaran zamani har kun sa na yi suɓutar baki ina zagin marigayin ubanku. In fito da kayan kuɗi tsababa, amma kuna yi mini tambayar rainin wayo da rainin hankali. Kayan kuɗi?" Suka ƙara haɗa baki a karo na biyu. "Aikin ɓur in ji tusa. Ai ni a nawa ganin duk mai zuwa sama ya taka leda haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. To abin da ya gagare ku ne ni na taƙarƙare zan yi, don ku gane irin so da ƙaunar da nake yi wa Jabiru. Tunda kun kasa siya masa arincaɓa a daidaita sahu. Shi ne na ce bari na ceto zuciyar maraya daga damuwa ko na samu rabauta ranar ƙiyama. Wannan kayan sarƙoƙin a yanzu na san ya ƙara daraja fiye da tunanin duk wani mai tunani. Yanzu na san ya fi zinari gwal daraja. Girman nan nasa na san ba ƙaramin kuɗi zai yi ba. Don haka na ɗauko a siyar a kawo kuɗin a siya masa arincaɓa, a siya masa fegi, a siyi kayan gini da kuɗin masu gini a gina masa gida. Ka ga ko aure za a masa an huta. Sauran kuɗin in aje in je Makka da Madina ɗakin Manzo. Ku ma kwa samu kasonku na ladar ganin ido ku ja jari." Tunda ta fara magana bakinsu yake a buɗe wanwar. Kowa sakin baki ya yi kamar layar mai tafiya yake bin Iya da kallo na tsagwaron mamaki.
Ganin tsakaninta da Allah take magana. Iya, yanzu da kuɗin murjanin ne za a siya masa adaidaita har da fili a yi gini, sannan ki je Makka duk a ciki? Baba Mamman ya yi ƙarfin halin jefa mata tambayar. Au Allah! Ni abin da na kasa ganewa ma shi ne tambaya kake yi ko neman sani? Magana aka baka ita a buɗe amma kana yi mini wata magana mai kama da rainin wayo. Ta faɗa tana aika masa harara. Ba haka ba ne Iya, abin ne dole a sanya ayar tambaya. Yanzu waye zai siya wannan murjanin? Baba Umaru ya faɗa cike da tsoron maganar da za ta faɗa. Yo ni da zan nemo masu siya ma ina zan tara ku? Ai da sai dai ku ga arincaɓar a ƙofar gida. Amma ni wannan duk ba damuwata ba ne. Idan kuna ganin a garin nan masu siye da daraja za su yi wuya, sai a ranci kuɗin mota a je birni a siyar. Idan an kawo kuɗin sai a biya wanda aka ranci kuɗin motar, ba shi kenan ba dai? Tun da yake kuɗin motar kuke yi wa ido. Ta faɗa tana karkata kai gefe. Iya, ba maganar babu masu siya da daraja ba ne. Yauwa ko da na ji. Ta katse wa Baba Mamman hanzari. Iya, wallahi fa babu wanda zai siyi wannan tsakiyar. Ban sani ba ko wajen 'yan gwangwan wato Baban Bola. Irin wannan masu yawo da baro suna siyan tsoffin kaya da ƙarafe. Idan ya siya da daraja wallahi bai fiye ba ki 200 ba, ita ma sai an kai ruwa rana. Baba Umaru da ya taƙarƙare yana rattabo bayani, ganin Iya ta tsaya tana kallonsa sai ya yi tunanin fahimta take. Ashe haushi ne ya turnuƙe ta. Ya fara ƙoƙarin ƙara kaimi wajen mata bayani bai ankara ba ya ji ta wanke fuskarsa da mari. Bolo, na ce Bolo, don gwafar ubanka saɓo kake so ka yi? Murjanin nawa ne tun na aurena da ubanka za a ba wa Baban Bola ya siya? Abin da nake saka ran samun miliyoyi a jikinsa. Don na san iwar haka darajarsa ta fi ta zinare. Amma don baƙin ciki ka ce wai jaka ɗaya za a bani sai ka ce wata wacce uwata ta ce in je na gani. Sarƙar da ko masu ajiye kaya a gidan tarihi suka samu siya za su yi, a ajiye ta a gidan tarihi. Ta faɗa tana rushewa da wani marayan kukan takaici. Don gani take Umaru ya gama raina ta, har zai ce ta kai sarƙar da ta kwashe shekara da shekaru tana ajiya. Amma a ce wai Baban Bola za a kai wa ya siya. Allah ya huci zuciyarki Iya. Baba Umaru ya faɗa yana dafe da kunci. Iya, ki yi haƙuri amma gaskiya ya faɗa miki. Don ko Baban Bolan ko masu kayan gwangwan ɗin da ya ambata to wallahi ba lallai su siya ba ma. Ko da ₦20 ne. Ni ina ganin ki ajiye kike saka kayanki. Don ko ta kwanan baya da aka tsiro yayinta za ki ga ana yin su ƙanana-ƙanana ne, kuma ba su fi 500 ake siyar da saitinsu ba. Yanzu ba a yayinsu sosai, bare kuma wannan murjanin da yanzu sai kaɗan daga cikin Yarbawa ne suke sakawa, Yarbawan ma maza. Tun kan Baba Mamman ya kai aya shi ma ya samu nasa kason marin Iya. Sai mazurai take cike da ɓacin rai ta buɗe baki cikin muryar kuka ta ce, "Amma ƙur'anin Allah kun gama cin tuwo a kaina. Don cin fuska murjanin ne Yarbawa suke sakawa? Yarbawan ma maza?" Ta faɗa tana ɗaga sharɓeɓiyar sarƙar da idan ta saka ta, ta zo har kan cikinta saboda tsawo. Kallon sarƙar da tuna irin burukan da ta daɗe tana ci a kanta ya sanya ta fashewa da kuka, tamkar a gidan mutuwar da ba a ɗauke gawa ba. Baba Umaru ne ya buɗe baki zai yi magana amma ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya isa, ku tashi ku fice mani daga ɗaki. Ba na cikin masu wauta kamar ku banzaye masu tunanin banza da ba ku da aiki sai bin ɗakin matayenku. Ku tashi ku ɓace mini da gani tun kan ran kowa ya ɓaci. Don idan aka jima kuna ci gaba da aibata murjanin nan ina iya ɗaga muku nono. Tun kan ta kai aya suka tashi sumi-sumi ɗaya bayan ɗaya. Baba Umaru da fitilarsa ko kashewa bai yi ba, suka buɗe ƙofar suka fice. Mutanen banza kowa da kai tun na haihuwa, ana harkar arziki suna yin batun tsiya, to wallahi a bakinku, da kuɗin murjanin nan zan cika burina da na lissafa muku, mu zuba mu gani. Murjanin nan tun yana sabo na daina sakawa, bai fi a ƙirga ba sakawar da na yi masa na ajiye saboda na san idan da rai akwai ranar da zai yi daraja ake neman sa ido rufe. Ta faɗa tana ɗaga sarƙar ta mayar da su cikin ledojin ta ƙulle, ranta duk a matuƙar ɓace, don babu abin da ya ɓata mata rai ya kuma dagula mata lissafi sama da yadda suka ce wai Baban Bola ne ko 'yan gwangwan za su siya, kuma abin haushin ma wai a bata 200. Na yi alƙawarin babu wanda zan ƙara kirawowa a cikinku a kan batun siyar da sarƙar nan. Da kaina zan tafi na siyar a yau ba sai gobe ba.
A ɗuro mini kuɗin a ledar Biba, don na san sun yi kaɗan a ƙaramar baƙar leda, sai dai na siyo buhunhunan barkono guda takwas ma, don daga na dawo idan suka ga ana shigo da buhunhunan barkono su san kasuwa ta yi kyau, don sai sun ƙaryata kansu da kansu, na cewa sai baban Bola ne zai siya, don yau har kasuwa sai na je don sai tayin da ya mini don ba zan siyar da arha ba, in zo daga baya in ji wani zai siya da gwaɓi, in zo ina cizon yatsa. Ta faɗa a zuciyarta tana zuwa ta buɗe akwatin ƙarfen nata, ta saka ledar a ƙasan kayanta. Tana shirin rufe akwatin sai gani ta an bankaɗo labule baki ɗauke da sallama. Aliya matar Baba Umaru ta shigo ɗauke da samirar tuwon Iya da babban kofi mai koko a ciki. Da hanzari Iya ta rufe akwatin ta yi saurin matsawa daga wajen tana haɗa rai ta ce, "Na ga ikon Allah faɗa da mai gari ranar sallah. Ke dai Aliya mai hali ba ya fasa halinsa. Wallahi yanzu a ce ba za ki yi sallama ba, ki fara neman izini sannan ki shigo. In an ba ki dama in ba a ba ki ba ki koma. Amma sai dai ki bankaɗo labule gigif ki shigo sai kin zo tsakiyar ɗaki ki yi sallama." Ta faɗa tana aika wa Aliya harara. Aliya kuwa turus ta jin maganar Iya, dama ta saba da ɗora hau a gado irin na Iya, shi ya sa ma ko damuwa ba sa yi, don abu kaɗan sai ta rinƙa sababi. A yi haƙuri Iya, sallamar nan dai sai da na yi guda uku a waje, na ji shiru ba a amsa ba. To sai na yi tunanin ko kina bayi shi ya sa ma na shigo. Ta faɗa tana durƙusawa za ta ajiye kwanon tuwon da jog ɗin koko. Ke dakata, kar ki ajiye mini tuwon nan naku cikat ka mutu. Abu ɗanye lagab baya wani dahuwa, ku a duniyar nan a ce ba ku iya tuwo ba ya nuna. Ake ci ana santi a ji tuwo ya tuƙu ya dahu dumurmur da shi. Kullum abu lagab-lagab kamar ɗan malele. Ta faɗa a fili tana yatsuna fuska. A zuciyarta kuma ta ce, tabɗi, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni an sai Allah ya raba ni da aikin da na sani. Haka kawai ni da zan damƙi silalla a yau, zan zauna cin tuwo da koko. Haka kawai su ruɗe mini ciki in kasa yin kashi ina sawun bayi. Ai ni yau sai dai in ci tsire da balangu da lemon kwalba, in siyo kayana idan zan dawo. Mu yi burumɓushi ni da Jabiru. Ta faɗa a zuciyarta tana kallon kwanon tana yatsuna fuska kamar ta ga kashi. A yi haƙuri Iya, za mu gyara. To ku gyara ko ku ci gaba da yin ɗanyen naku ya rage. Ita dai Aliya ba ta ce komai ba, tashi ta ta fita daga ɗakin. Idan ma kasuwa ta yi yacce nake so kayan abinci na zan siya in ke girki na in huta da wannan cikar ka mutum. Ta faɗa tana taɓa baki. Bayan ta watsa ruwa ta ɗauki galleliyar atamfarta ta saka. Tana cikin naɗa gwaggwaronsu na tsofaffi Jabiru ya shigo yana tafiya yana kumbura baki. Ko sallama babu ya shigo ya zauna. Jabiru shalelen Iya ɗan gaban goshina, waye ya taɓa mini kai? Yo ba yunwa nake ji ba, ina can masallaci da na yi sallah na kwanta nake barci sai yanzu na falka cikina sai ƙugi yake yana ƙwallawa Ciroma kira. Kai amma ban ji daɗin maganar nan ba. Amma ungo jaka guda ita kaɗai ta rage mini, amma da yake yau akwai bushasha na san za mu riƙe miliyoyinta. Ka je ka siya waina yau babu kai ba cin tuwo. Ta faɗa tana miƙa masa kuɗin bakinsa da nata a washe kamar gonar auduga. Allah tsindima ki a aljanna Iya, ga shi kin ce yau za a cika mini burina. Amin ɗin nan da yardar Allah kuwa yanzu zan tafi na ci kasuwar sarƙar murjani na. Kuɗin ma a ledar Biba zan sako shi na siyo mana tsire da balangu da lemon kwalba. Sai mun ci mun ture yau. Daga na dawo za a siyo maka arincaɓa, kai har gida zan sa a siya maka a maka aure, ni kuma in je Makka in siyo maka kayayyaki. Ta faɗa tana dafa kafaɗarsa. Wani tsalle ya doka yana ta murna. Amma gwara mu je in raka ki. Babu inda za ka je ni kaɗai, mintuna kaɗan zan dawo, iyayenka na ce su je su siyar suka watsa mini ƙasa mai tsakuwa a ido. Yanzu da kaina zan je in siyar yanzu kuma zan dawo. Ka san masu kai kaya irin su barkono da kalwa su ne suke jimawa a kasuwa, suna talla da neman mai siya. Ni kuwa da zan kai kayan maƙudan kuɗi ina zuwa za a cike a bani. Ta faɗa tana tuna irin daɗin da za ta ji idan ta damƙi kuɗin. Ai kuwa yau ina ɗakin nan daga na siyo waina zan dawo in yi zaman jiranki. Ya faɗa yana fita domin zuwa siyan waina ransa kuwa fari ƙal. Yauwa gara ka zauna ka jira ni. Ta faɗa tana linke ledar Biban. Ta buɗe akwatin ta ɗauko ledar sarƙar ta saka a ɗan tofinta ta yafa mayafi. Ta ɗauki ledar Biban aka sako takalmi ɗan Madina aka fito. Ana wata tafiya irin ta masu jiran zuwan kuɗi. A dawo lafiya, Aliya da Maimuna da suke tsakar gidan suka haɗa baki wajen faɗa. Allah ya sa, kuma kar wanda ya sake ya kai mini dambu ɗaki, don idan na gani ma zuciyata tashi za ta yi.
Wanda kuka kai na safe ma suna nan ajiye, yacce aka kai mini, ni yau wankin ciki zan yi. Ta faɗa ba tare da ta jira amsarsu ba ta saka kai ta fice. Tun da ta fito bakinta yake a washe. Tafiya kaɗan ta saka hannu ta taɓo ledar sarƙar cikin aljihun nata. Sai ka ce wanda ledar za ta ɓace. Bari na fara zuwa gidan Dillaliya don kar in tafi in siyar a kasuwa ta ga ban biyo ta hannunta ba ta samu alkhairi. Ta faɗa lokacin da ta karya kwanar gidan Dillaliyar. Allah dai ya sa tana nan ita ɗin uwar yawo. Ta faɗa idanuwanta kafe a ƙofar gidan don tana zaton ko ƙofar a rufe. Cikin sa'a kuwa a buɗe. Tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Amsa mata ta yi. Lale marhaban da iya Ansai. Cewar Dillaliya da take sanye da doguwar atamfa an coka da ɗaurin ɗankwali. Yauwa ana gida kenan. Wallahi kuwa ban kai ga fita ba, amma ina shiri don yanzu zan fita karɓar basussuka. To madalla. Daga tai ko daga matoya? Cewar Dillaliya tana dariya. Uhum, daga gida nake kuma tafe nake da abin arziki na ce bari na biyo ta hannunki. Kin san 'yan magana sun ce dillalin jariri shi ya san kuɗin wada. Wannan haka yake. Amma kuma sai na gan ki hannu na dukan cinya iya. I kin san ba kowacce ganima ake gani ba a hannu. Wannan a aljihu na taho da ita ledar da za a saka kuɗin ne ma na rage buri na ɗauko biba. Don ba don na kai zuciya nesa ba buhu zan ɗauko. Ikon Allah na zaune ya faɗi. Yanzu iya sai ka ce wacce ta riƙo diamond ko lu'u-lu'u ko kuwa babban zinare. Dillaliya ta faɗa tana kaɓa haɓa cike da mamaki. A zuciyarta kuma tana fatan wata banza ce ta faɗi ita ma ta kwashi rabonta. Don ta san dai dole ta wanki gara don tsohuwar ba lissafin kuɗaɗe masu yawa ta sani ba. Don a nata tunanin iyar ko tsintuwa ta yi. Kina kan hanya Dillaliya.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki yi wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 80 96.